Wannan aya ta 27 cikin Suratul Hajji ana yin abubuwa da ita da yawa. Aikin da aka fi yi da ita ma ya fi ga aikin farin jini, kiran jama'a, kiran jama'a, kiran jama'a. Saboda ai ayar da ita aka yi shela a taho hajji, Annabi Ibrahim ko aka umarce shi wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Wannan wani wuridi ne mujarrabi na biyan buƙatu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Na biyan buƙatu. Aya ta 27 cikin Suratul Hajj. Aya ta 27 cikin Suratul Hajj. Wannan aiki ne mai ƙarfin gaske wallahi tallahi. Aiki ne mai ƙarfin gaske. Wannan in Allah ya taimaka ka buga shi sau ɗaya ijaba ta faɗa, zaka sha mamaki kan abubuwa da ka sa, musamman abubuwa da yawa da ka sa kana son kaza, kana son kaza, kana son kaza. To in ka dage ka buge su da wannan aikin zaka ga abun mamaki insha Allah. Kada mu manta cewa yaƙini mai ƙarfi wannan yana da tasiri wajen biyan buƙatu. Lokacin da kake addu'a kana ganin cewar kai tsaye wanda kake roƙa yana jin ka, yana kallon ka, kuma abin da kake nema yana da shi, kuma da ya maka magana ta ƙare. To halarto da haka da halarto da girman Allah da jalalar Allah, wannan yana taimakawa wajen buƙata ta dinga wucewa. Saboda haka rashin kokwanto, ka dinga jin cewan amsa ba ko za a amsa ko kaza. A'a, ka ba da gaskiya da Allah, ka sa yaƙini yana jin ka, yana ganin ka, yana tare da kai ma. Allahu ma'i, Allahu na shahidi, Allahu nazirun ilayya. Allah yana tare da ni, Allah yana kallo na, Allah yana tare da ni, Allah mahalarci na ne, sannan kuma Allah mai kallo gare ni tabaraka wa ta'ala. To kana halarto da haka lokacin da kake yin aiki, wannan yana taimakawa wajen samun ijaba, sannan kuma da rashin karaya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aya ta 27 cikin Suratul Hajji ana yin abubuwa da ita da yawa. Aikin da aka fi yi da ita ma ya fi ga aikin farin jini, kiran jama'a, kiran jama'a, kiran jama'a. Saboda ai ayar da ita aka yi shela a taho hajji, Annabi Ibrahim ko aka umarce shi wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. To wannan ayar to ana yin aiki na biyan buƙata da ita. Yauwa, mun kuma babba da ayyuka adadin suna, to ita ma zaka karanta ta adadin sunanka ne, sai ka buge. Misali muna ba da misali da babban suna, wato Muhammadu kenan, dan neman albarkar mai suna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A hisabi adadinsa 92 ne. Yauwa, to in misali mutum sunan shi Muhammad, to shikenan zai karanta ƙafa 92. Ana so ka yi aikin nan kana da alwala, sannan ana son a yi aikin nan sau biyu a rana, bayan sallar asuba da bayan sallar isha, haka ake so. To bayan ka idar da karantawa, to sai ka ce Allahumma sakhkhir li min jami'i junudika ma yakunu aunan li ala qada'i hajati, ƙafa ɗaya. Allahumma sakhkhir li min jami'i junudika ma yakunu aunan li ala qada'i hajati. Allahumma sakhkhir li min jami'i junudika ma yakunu aunan li ala qada'i hajati. Sai ka biya iyanan su ɗaya, to za a sha mamaki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.